Goyon baya 100% da duk abin da zai kawo mana ci gaba a jihar Kano. Haraji ba matsala ba ce. Tun iyaye da kakanni mun san akwai biyan haraji, kuma duk ƙasar da ta ci gaba a duniya da haraji ta ci gaba. Saboda haka in an kawo mana haraji, za mu biya gwargwadon inda mun san gwamnatin jihar Kano mai adalci ce, ba za ta zo da abin da zai takurawa su direbobin a sau ba, duba da tsadar rayuwa, duba da tsadar shi kansa abin hawan da ake sai da shi a yanzu, duba da matsaloli na rayuwa da al'umma babu kuɗaɗe a hannunsu. Mu idan gwamnati ta zo ta ce ga abin da za mu biya haraji, a shirye muke mu ta shawara abin da muka ga ya cancanta, ya dace, saboda gwamnati ce mai adalci. To, sunana, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ashir Sallau Gabari, kuma shugaban ƙungiyar babura masu ƙafa uku ta jihar Kano, kuma ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Ni ina wakiltar jihar Kano matsaya na ciyama, kuma sannan ina matsayin sakatare na gamayyar ƙungiyoyin babura masu ƙafa uku a nan jihar Kano, wanda ake kiran ita wannan gamayyar ƙungiyoyi KASTAP.
To, kwamare, kusan na iya cewa baya-bayan nan ga kiran da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights ta yi na cewa ya kamata gwamnatin Kano ta dawo muku da harajin da kuke biya, amma wasu ne ta ƙara ƙaƙaba muku. Saboda wasu dalilai da ta bayar na cewar kamar kuna tsawwala wa mutane a wannan lokaci, duk da an rage farashin mai a wasu gidajen mai. Shin me za ku bayyana dangane da wannan batu?
To, alhamdulillahi, kamar yadda mu muka sani, ƙungiyoyinmu a nan jihar Kano mun gamu da gwamna mai adalci kuma wanda yake tausayawa direbobin a daidaita sahu. Duk da a bayan mu ƙungiya ce, kuma kowace gwamnati tamu ce, kuma kowace gwamnati uwa ce mu a gare mu. Saboda haka a yanayin adalcin da shi mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, tun a lokacin da ya hau karagar mulki, ya yi wa 'yan adaidaita sahu adalci, ya ɗauke musu duk wani takunkumi da wata matsawa da ainihin wasu jami'ai suke wa 'yan adaidaita sahu. Kuma har ya ɗauke wannan haraji da ainihin ake biya a gwamnatin baya. Ganin adalcinsa da irin gudunmawar da ainihin 'yan adaidaita sahu suka ba gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, mu kuma ƙungiyoyi da muke a nan jihar Kano muka yi murna, muka yi alfahari, kuma muka yi godiya. To, idan wannan ƙungiya ta nemi ainihin gwamnati ta dawo da haraji, mu a shirye muke. Kuma jihar Kano jihar mu ce, kuma a daidaita sahu sana'ar mu ce. Wannan babura masu kafa uku, ba za mu yi fushi ko mu yi bore akan wasu. Su ma al'umma ne a jihar Kano, wasu ƙungiyoyi ne masu zaman kansu, kamar mu ma da ƙungiya ce masu zaman kanta ainihin na babura masu kafa uku. Saboda haka za mu yi alfahari, za mu yi godiya, kuma za mu yaba wa gwamnatin jihar Kano in har ta da mana da haraji, ko kuma in har ta dawo mana da wani tsari wanda za mu dinga ba da wani abu, domin duk abin da muka bayar adalci ne gare mu, kuma taimako ne gare mu, kuma taimakon gwamnatin jihar Kano za mu a yadda ita ma take taimaka mana. Kuma kuɗaɗen nan ko nawa muka biya ba asara ce a gare mu ba, domin wannan kuɗi in mun bayar, mu za a yi wa amfani da shi a matsayin al'ummar jihar Kano.
Hakan na nufin kun goyi bayan shawarar da ta bayar kenan?
To, ai ko ba mu goyi baya ba, in har gwamnati ta zo da tsarin da ita ma biyan haraji, mu a matsayinmu na shugabannin a daidaita sahu a nan jihar Kano, duk wani abu da za ta zo mana da shi na ci gaban jihar Kano, mu ma ci gaban mu ne. Mu yanzu burin mu ma ainihin gwamnatin jihar Kano ta zo mana da wasu abubuwa da za mu amfanar da al'ummar mu direbobin a daidaita sahu, mu amfana kuma da al'ummar jihar Kano, idan mun yi duba da irin gudunmawar yanzu da muke bayarwa a jihar Kano.
Kamar waɗanne abubuwa?
Kamar misali, kaga a jihar Kano mu ne kashin farko da muke taimakawa ma'aikatan gwamnati, mu ne kashin farko da muke taimakawa ɗalibai, mu ne kashin farko da muke taimakawa marasa lafiya daga asibitocinsu zuwa wuraren da ne suke neman magani. Duk wata mu'amala a nan jihar Kano, ƙungiyoyinmu na babura masu ƙafa uku su suke ba da gudunmawa 100%. 'Yan kasuwar jihar Kano yau in ba a daidaita sahu, kasuwancinsa ba zai motsa ba. Saboda haka idan an zo mana da wani abu na ci gaba, ko kuma an zo mana da neman wani abu a gare mu wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano ko i taimaki jihar Kano, za mu yi murna, za mu yi farin ciki, za mu yi godiya.
Yanzu a ƙarshe dai, shin kuna goyon bayan wannan shawara ko ba kwa goyon baya?
Muna goyon bayan abin da zai kawo mana ci gaba a jihar Kano, kuma gwamnatin jihar Kano idan ta tashi ba da haraji, mu za ta nema, mu ne za mu ba da shawara mu kawo tsarin da idace da al'umma jihar Kano za su amfana, gwamnati ta ji daɗi ta amfanar da al'umma.
A fakaice a ce kun goyi baya kenan.
Ai goyon baya 100% da duk abin da zai kawo mana ci gaba a jihar Kano. Haraji ba matsala ba ce. Tun iyaye da kakanni mun san akwai biyan haraji, kuma duk ƙasar da ta ci gaba a duniya da haraji ta ci gaba. Saboda haka in an kawo mana haraji, za mu biya gwargwadon inda mun san gwamnatin jihar Kano mai adalci ce, ba za ta zo da abin da zai takurawa su direbobin arewa sau ba, duba da tsadar rayuwa, duba da tsadar shi kansa abin hawan da ake sai da shi a yanzu, duba da matsaloli na rayuwa da al'umma babu kuɗaɗe a hannunsu. Mu idan gwamnati ta zo ta ce ga abin da za mu biya haraji, a shirye muke mu bata shawara abin da muka ga ya cancanta, ya dace, saboda gwamnati ce mai adalci.
Yanzu a ƙarshe, wani kira kake da shi ga su matuƙa baburan adaidaita sahu, musamman duba da ita wannan ƙungiya ta yi magana cewa kamar kuna tsawwalawa al'ummar jihar Kano?
A babu magana tsawwalawa a cikin sana'o'inmu na adaidaita sahu, duba da halin da rayuwa take ciki yanzu. Fetur ɗin nan sai ka sha na ₦10,000 zai ishe ka aiki daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7 na magariba. Sa'ilin nan nawa ake sai da safaya fat? Shi kansa babur ɗin yanzu Kayan gyara shi kansa nawa ake sai da babur ɗin yanzu a jihar Kano?
Kayan gyaran kenan.
To tsadar rayuwarka, abinci na nawa kake ci da kai da iyalinka in kana da shi? So da haka babu magana tsawwalawa a cikin harkar sana'ar mu, illa duba da halin da rayuwa take ciki.